Na shiga ranar da zai wafati, na yi a ɗakin, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa, tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayin. To ina karanta mishi aya jami'al khairati ya malja wara fasilni bi hablillah yura ya taqaddau. To wannan baitin in dai na yawa Shehu, to za ka ga yana kuka. Sunana na asali Hajiya Aisha ne, amma an fi sanya da Saida Alaika. Kuma Saida Alaikan ma na samo shi ne ta wajen shehun ma. Kuma shi Saida Alaikan nan dama saboda diwani ne. Akwai diwani da na yi ana ce mishi Alaika, laƙabi Alaika Alaika. To dalilin haka na samu suna Saida Alaika. Ni na haɗu da shehu ne saboda son manzon Allah. Shi isa aurenmu ya bambanta. Saboda shi shehu amini ne na babana, kuma tun kafin a haife ni suna tare da babana. A kayana ni da shi, yanayin abinci da ko da ma ya shiga wani yanayi, idan na karanta masa diwani za ka ga sha Allahu, ko ba zai ci abu ba za ka ga ya ci, ko ba zai sha abu ba in na karanta masa zai sha. A cikin ƙafiyoyi akwai ƙafiyar da yake so, kamar ƙafiyar da na yi ta Alaika. Idan ya ce min alim ma, to nakan karanta mishi ce sai in mishi alim alal baharil muhidi wa tatruka sawaqi la tujidi zama liman shaka fa'ani habiballah idaha Muhammadan abal qasimil fi liman qad tanassaka min ilahil arshi markaza sirri bihi hama qalbul abdi hatta tahattaka. To nakan karanta mishi wannan. To kuma idan yanayin yadda ya shiga, yanda baya maganan nan, to akwai baitin da nake ja masa in ina so. To ina karanta mishi aya jami'al khairati ya malja wara fasilni bi hablillah yura ya taqaddau. To wannan baitin in dai na yawa shehu, to za ka ga yana kuka in dai na karanta mishi wannan baitin. Wannan baiti ne da yake ɗaga mishi hankali, saboda baiti ne na tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu, alhamdulillah, na gode wa Allah da ya kasance ranar da na shiga ɗakin shi ranar ne Shehu ya zo ƙarshe. To wannan yana daga cikin abin alfahari a gare ni. Kullum ina ce mishi, Shehu, ni dai kaman addu'a, Allah ya sa kan na maka laifi, Allah ya sa in gama da kai lafiya, Allah ya sa kar na maka laifi. Sai ya ɗaga hannu ya min addu'a. To alhamdulillah, na shiga ranar da zai wafati, na yi a ɗakin, kuma na shiga na same shi yana kwance. Shi yana kwance, da na ga yanayinsa, tun daga nan sai na ce kai, ban taɓa ganin shi a cikin wannan yanayin ba. An samu awa ɗaya da ɗan wani abu dai, an taɓa shi haka, na so in ɗan gyara mishi kwanciya, sai ya ɗan ja numfashi, shikenan. Da ya ja numfashi, daga nan numfashin shi ya tsaya. Ya zamanto na duba na ga bakin shi, na ga yayi fari, na ce kai. To na ɗan ɗaga shi haka dai, ina mai addu'a haka, ina tofa masa. Na ga dai abun ba zai yiwu ba, na ɗauki waya, sai na kira ɗansa Mushiri, baya kusa da waya, na kira matarsa. Sai ta ce mun me ya faru da ta ji ina kuka? Na ce Shehu. Sai ta yi gudu ta je ta kira shi, na kira su Malam Hadi, aka taho da su Mansur, su Ummul Khairi, duka aka taho. Ko da suka zo ma sun samu Shehu ba dai numfashi, kuma baya ma motsi a lokacin. Sai muka tafi asibiti. Mun tafi asibiti, Da ike dai abubuwa ne na karamu na waliyai. Amma kai in ka ga Shehu, ka san Shehu kan tun daga gida ma kan ka riga ka san Shehu kan ya tafi. Wanda ya kalle shi ya san ya tafi, ba maganan su. Ni ce mun suka yi, suka ce ya suma, suka ce mun ya suma, amma Eh, ai da akan cinya ta haka, kan cinya ta, sai ina ta mishi tofi.
Yana tare da ke?
Na ma kama karanta diwanin ma, saboda na san akwai diwani, idan na karanta zan ga ya abu nan. Sai na ga Shehu bai yi motsi ba, na ga bai yi motsi ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na karanta diwani, na karanta diwani, na ga bai yi motsi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da muka tafi asibiti mun je, amma ikon Allah baya motsin. Amma da na sa hannuna haka a hannun shi, sai in ji kaman wata jijiya tana harbawa haka. To na'urar da aka sa ma ya nuna haka, ya nuna gashi gashi ga numfashi. Amma kuma Shehu in ka kalle shi zaka alaman ya tafi, ya tafi. Amma ka taɓa hannun shi haka, sai ka ga kaman da ɗumi dai jikin shi, da ɗumi, wallahi da ɗumi jikin shi. Juma'an da ta wuce ni ce nan ma muna an zo shirya shi, yana zaune, sai na ga ya ɗaga hannu haka, ya haka, sai na ga ya shafa, sai na matsa, na ce akarami, da yake ina ce mishi akarami, ya ce mun akarama. Na ce akarami, sai na ce mishi yau fa Juma'a, za a mana addu'an Juma'a ne? Sai ya haka da kai. Sai na ce mishi to a mana addu'a. Sai ya ɗaga hannu, sai ya haka, sai ya shafa. Sai na ce amma yara addu'a, sai ya ɗaga, sai ya shafa. Amma jikoki addu'a, ya ɗaga ya shafa. Amma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a, ya ɗaga ya shafa. Na ce damuwan da muke ciki a Najeriya, Shehu a luɗufa, sannan kuma a yi mana addu'a halin da ake ciki a Najeriya. Ya haka, ya ɗaga. Na ce yanzu haka ma an kwashi yara, an yi menene, ya haka, ya shafa. Ya riƙa yi da ne. Na ce mishi yau ana mana bonanzan addu'a kenan. Na gaya masa, na ce an kwashi yara a Neja, an kwashi yara a Kebbi, duk na gaya masa. Sai ya haka, ya addu'a, ce Allah ya dawo mana da su da ransu da lafiyansu. To duka sai ya addu'a, sai ya shafa. Ya duka yi dai haka. Sai na riƙa ce mishi muna cikin bonanzan addu'a ke. Sai ya yi haka. Kai, daga baya na buɗe ƙofa, na ce jama'a ku zo, Shehu yana bonanzan addu'a. Ku shigo, Shehu na bonanzan addu'a, a shigo a karɓi addu'a. Haka ya riƙa yi ya shafa, haka ya riƙa yi ya shafa, ya riƙa yi yana shafa, kamar yana cikin wani farin ciki. Ranar Juma'a, ashe sai yanzu nake tunani, ashe ba zai sake yin Juma'a ba. Mun shekara da Shehu shekara 10, kusan shekara 18 a rayuwarmu. Shehu wani abu ne wanda Allah ya kawo al'umma, bayan Allah ya kawo musu kamar aya. Aya ce Allah ya kawo ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayar Allah ce Shehu. Saboda shi yana amfanar da musulmi har da Kirista, har da ba wanda ma ba shi da addini. A maganganunsa za ka gane ya amfanar da kowa da kowa, kuma za a ci gaba da amfana har abada. Shi amfanuwar shi ba ta tsima mai tsayawa ba ne, ruwa ne ba mai tsayawa ba, mai tafiya ne har abada. Sannan Shehu za ka taho kai gajiyayye ne, ya baka gida, ya maka aure, ya ci gaba da kulawa da kai, da kai da matar da 'ya'yanka har jikokinka ma, ya ci gaba har yanzu a haka ake. Har Shehu ya bar duniya, shi baya so ya ga mutum yana cikin wani hali.